To, ka ga maganar hankali daga wajen mai hankali. Wannan bawan Allah ya ce, Allah ya ji ƙanshi da rahama, tsakaninmu da shi kuma Allah ya saka mana. To, masha Allah, alhamdulillah. Duk mu ma fatanmu in haka ne. Ai ni daman yadda na faɗa, addu'ar da nake akan Baba Buhari musulmi ne, kamar kuma addu'ar da za a iya yi akan kowane musulmi ne. Allah ya ji ƙan musulmi, Allah ya gafarta masa, Allah ya haskaka kabarinsa, Allah ya bashi aljanna. Dama duk fatan mutane haka ne. Amma baka isa ka zo haka kurum tsakanin mutum da mutum ya danne masa hakkinsa ko wani abu, ka zo kana Allah ka yafe masa tsakaninsa da wani kaza, Allah ka yafe masa tsakaninsa da wani kaza. Dama wannan za ka koma gurin wanda ya masa laifin ne, ɗan uwansa ɗayan, sai ka roƙa masa ya yafe masa. To don haka wannan bawan Allah maganan da ya yi gaskiya ne. Allah ya gafarta masa, Allah ya ji kansa, amma tsakaninsa da bayi dama sai an je gaban Allah. Allah shi zai hisabi. Dama tsakanin shugaba da al'umman da ya mulka, ai dama sai dai Allah. Hisabi sai an je lahira. Mu dama muna nemawa Baba Buhari gafarar Allah ne da rahamar Allah tsakaninsa da Allah, kamar yadda za mu iya yi wa kowane musulmi. Kuma a ganinmu na shi ma musulmi ne, tsohon shugaban ƙasa a gare mu, kuma ya dace mu nema masa. Har ila yau, Allah ya ji kan Baba Buhari, Allah ya gafarta masa, tare da dukkan wasu musulmai da suka riga mu gidan gaskiya. Tamu idan ta zo, Allah ya sa mu cika da imani, Allah ya sa mu dace.